Asabar, muna 10 da watan Safar 1445 hijira ta Annabin Rahama alaihi salatu wassalam, ya daidai da 26 da watan 8 2023 haifuwa ta Annabi Isa alaihi salam. Wata magana ce zan yi mai girma, magana ce babba, kuma magana ce akan malaminmu, abokinmu Asadus Sunnah, Yusuf Asadus Sunnah. Jiya na ga bidiyo da ya yi cewa mutane sun kira shi, wasu suna zagin shi, wasu na mai martani, kuma ba ma malamai ba ne, kaza kaza kaza. Kuma na ga irin martanin da mutane suke mishi. Wannan zan bugi ɓangare biyu duka. Kamar yadda na sha faɗi cewa mu 'yan Nijar ba mu san zagin malami ba, ba mu san cin mutuncin malamai ba, mu ba a koya mana wannan ba. Idan ka ga ɗan Nijar yana cin mutuncin malami, to cikin biyu ɗaya ne, ko ba ɗan Nijar ba ne, ko kuma a'a bai tashi cikin tarbiyya mai kyau ba. Amma ba haka ba, gaskiya mu ba mu san zagin malami ba. Malam Asadus Sunnah, kana da kima a idanunmu, shi yasa da na muku raddi da kai da su waye Malam Ibrahim Kaduna, kaga na ce muna girmama ka sosai, muna ƙaunar ka. Amma kuma wannan bai hana idan kai kuskure mu tunatar da kai a matsayinka na malaminmu, abokinmu na da'awa. Malam Asadus Sunnah, ka fito ka yi bayanin cewa ka ji labari bisa social media Bazoum yana cikin takura. Lokacin da Abdulsalami ya zo, duniya ta ga cewa Bazoum lahiyan shi lau. Me ya kamata ka yi? Sai ka fito ka yi bayani cewa kuskure ne wancan labari da ka ji. Duk da cewa a matsayinka kai ka fi ƙarfin ka ji labari a social media ka huto ka faɗi, ka fi ƙarfin wannan. Ya kamata a ce ka yi bincike, ka tabbatar kahin ka huto ka yi magana. Kuma gaskiya Malam Asadus Sunnah, ka yi haƙuri, baka san abin da ke faruwa cikin al'amarin mulkin Nijar da wannan juyin mulkin ba. Kuma maganan cewa an zalunci Bazoum, ya kamata a bar shi ya huto kaman kowa. Ya kamata ka yi bincike akan me yasa ne aka kama shi, me yasa ne ba a sake shi ba. Ya kamata ka yi bincike in ma kana so ka yi magana akan wannan al'amari. Amma mu alfarman da muke nema a gare ka, muna girmama ka bi kulli ihtiram, da Allah ka huto ka yi taraju'i, ka huto ka bar wannan magana. Mun maka magana a ƙasa, amma ka kiya. Malam Ibrahim Kaduna da ya yi magana da na mishi raddi, kira na yayi, muka tattauna, kuma ya gamsu, ya ce zai huto ya janye maganarsa, kuma ya janye maganarsa. Amma kai Asadus Sunnah ka kiya. Kaga wannan kiyawan da kake, wani zai iya fassara ka da cewa kai mai girman kai ne, mai taurin kai ne, wanda kuma haka bai kamata ba a ce ya faru gare ka a matsayinka na malami. Kuma Asadus Sunnah, ka yi haƙuri, ba kai kaɗai ba ne malami a Nijeriya, akwai malamanka, akwai su Birnin Kudu, akwai su Jalingo, akwai su Dr. Sani, ga su Daurawa, wanda ba ka ji suna irin wannan maganganu. Kenan in wato aka faɗa maka wata magana da baka ji daɗi ba, kai ka jawo. Kuma gaskiya ka shigo abin ne ba ta hanya ta ilimi ba, a matsayinka ne mai ilimi, malami da muke girmamawa. Dan Allah, bi kulli ihtiram, ban so ne magana akan wannan abu ba, amma ta kama ne. Da Allah ka yi shiru kamar yadda sauran malamai suka yi shiru akan wannan al'amari. In kace ba za ka yi shiru ba, to wallahi za ka ji abin da ba za ka ji daɗin shi ba, kuma za ka ga abin da ba za ka yi zaton shi ba. Don haka juyin mulki ne an riga an yi, kuma su wanda suka yi juyin mulki da mu 'yan ƙasan mun san duk abin da ke faruwa, kai baka sani ba. Da Allah ka yi shiru. Wannan kuma ba shi ba ne juyin mulki na farko. Kunce ya yi wa Diori Hamani juyin mulki, Bare ya yi wa Mamman Usman, Dauda Malam Wanke ya yi wa Bare, har kashe Bare aka yi. Abin nan Salou Djibo har yanzu yana raye, ya yi wa Tanja juyin mulki. Kaga in za ka yi magana ya kamata ka san tarihin abu. Kuma wannan magana da kake yi kenan.